Turƙashi, Mustin Besti ya yi magana akan auren Rahama Sadau. Abba Zango ya yi magana akan gwamnan jihar Katsina. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren amini a wajen G-Fresh Kano State Material, wato Mustin Besti, ya fito ya yi magana akan auren wannan shahararren celebrity ɗin nan, wato Rahama Sadau, inda ya yi magana akan ta, inda ya ce gaskiya wannan aure fa da ta yi ta jawo hankalin mutane gaba ɗaya. Sannan ya ƙara da cewa Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Sannan ya ƙara da cewa fa yanzu wannan aure da ta yi ya zama izina ga duk yarinyar da ba ta son yin aure, don haka mun za ta fito da miji, ta fito da miji. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Sunana Haruna Ibrahim, wanda aka fi sani da Abba Sadau, kuma wa ne a gurin ita Rahama Sadau, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya.
To, da gaske ne Rahama Sadau ta yi aure?
Eh, ta yi aure gaskiya. A cikin abin da ke faruwa a cikin abubuwar da wasiyar da babanmu ya bari, akwai maganan auren da 'ya'yan shi kafin ya rasu.
Wannan dai ya rage wa 'yan masana'antar Kannywood da kuma wayanda suke ganin cewa celebrities ne a TikTok. So wannan ya zama musu izina. Saboda haka Rahama Sadau ta yi wa kowa bulala, kuma ta da ka ta ba da ruwa ake cewa ko to ta da ka ta ba da ruwa, ta cinye wa, ta karawa da kowa ruwan kansa. Saboda wannan shi ake kira da celebrity, wannan shi ake kira da capacity, ba capacity ba. Wannan shi ake kira da capacity. Saboda duk wata mace wadda san kanta, wadda san cewar ta kai mace, to abin da ya kamata yi kenan. Ba 'yan kunji kunji, 'yan hayaniya ba, 'yan ni ce nan, 'yan na iya, 'yan ni haba. Ai a ce kin kai ya fi da a ce ke ki ce da kanki kin kai. Rahama Sadau, she is the one, she is the best. Wallahi shi take ta farko, ita ta ƙarshe. Saboda haka ya rage muku, ya kamata ku gane cewar wallahi ba abin da ya fi aure daraja. Mun na yi bidiyo kwanaki akan wata baiwa Allah ta daɗe ba ta aure ba, har abubuwa sun ƙare, komai ya ƙare. Na bidiyo akai na faɗa na cewa ita ta jama kanta, aka yi min ca. To gashi Rahama Sadau ta using wannan opportunity din, tana tsaka da cin zamaninta da lokacinta ta yi aure. Kuma wannan ya faro ya samu asali da yin da nuna tarbiyyarta da kuma kankan da kai wurin iyaye da kuma bin magana magabata. Saboda mahaifinta ya rasu ya bar wasiya, kuma ta cika masa wasiyarsa. Wannan ita ake kira da yar arziki, yar mutunci, ita ake kira da wadda kowa zai alfahari da ya haifi irinta. Ta gama tana cikin abubuwanta kuma tana jin magana iyayenta. Saboda Allah, saboda haka ya rage gare ku 'yan matan nan da kuke son ku zama star ko ku zama kuna ɗaukaka a Kannywood. To kun ga dai izina ga mai ɗaukakan nan gaba ɗaya duk industry a yanzu. Na rantse da Allah ba kamar Rahama Sadau, ita ce on top. Kuma akwai wata, ku ce min ga wata bayan ita, san babu sama da Rahama Sadau. Saboda ita international ce ma gaba ɗayanta ma, she's international. Tana fim a wajen Najeriya, tana fim a gida Najeriya, tana fim kuma a kudancin Najeriya, babu inda ba ta fim. Saboda haka ku gaya min sama da ita, amma ta yi aure. Saboda haka wallahi tun kafin ruwa ya ƙare muku, tun kafin komai ya ƙare, kuna cin zamaninku, wallahi wallahi ku daure ku yi aure. Idan ba haka ba za ku hau jirgi ko motar da na sani. Saboda haka ita rayuwar ta yanzu babu da na sani wallahi. Alhamdulillahi, Allah ya bata zaman lafiya da mijinta, ko ma waye, ba mu damu da mu san ko waye mijinta ba, damuwan mu aure. Kuma alhamdulillahi ta yi, Allah ya ba su zaman lafiya. Wayannan yan baya wayanda muke ganin cewar su ma Allah ya sa su samu miji su yi aure. A cikin kuma wanda ta ɗauke ni ta aure ni, ina nan, am available.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Abba Zango ya yi magana akan gwamnan jihar Katsina bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren dan TikTok ɗin nan kuma mai faɗa a ji a fannin gwamnati fa, wato Abba Zango, ya fito ya yi kira ga gwamnan jihar Katsina fa da ya ƙara tsananta tsaro a jihar tashi, domin ko jihar Katsina tana fuskantar ƙarancin tsaro cewarsa. Sannan da ya ƙara kira dai ko kuma dai ya jan hankali ga duk wanda fa ya ga ba zai iya rayuwa a jihar Katsina ba fa, to ya fito fa ya dawo wata ƙasar, domin ko fa yanzu ƙasar jihar Katsina fa tana fama da rashin tsaro, cewar Abba Zango. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Abba Zango. Wannan saƙon, dan Allah, dan Annabi, ka taimaka ka yi mana sharing ɗinsa domin mu isar da wannan saƙon da ni da kai zuwa ga Gwamnan jihar Katsina, gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗa, ga ƙorafi na al'umma. Ƙorafin al'umma ne bayan Allah waɗanda suka dangwala maka ƙuri'a. Yana ɗaya daga cikin alƙawalin da ka yi, mai girma gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗa, akan cewa za ka kare rayukan al'umma, za ka kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina. Mutanen Funtuwa da Malumfashi da Ɗandume da Matazu da Musawa da Bakori da Ɗanja suna fama da rashin tsaro. Ya mai girma gwamnan jihar Katsina, ƙananan hukumomi a jihar Katsina guda 10 da kuma wasu saura daga cikin ƙananan hukumomi suna fama da rashin tsaro. Mutane yanzu a jihar Katsina a wannan ƙananan hukumomi, Kankara, Funtuwa, Malumfashi, Ɗandume, Bakori, Ɗanja, Musawa, Matazu da sauransu, suna barin yankunansu sun fara gudun hijira. Ya kamata mai girma gwamnan jihar Katsina ka nuna wa al'umma na jihar Katsina soyayya da kuma ƙauna irin wadda suka nuna maka. Ya mai girma gwamnan jihar Katsina, ka sanya tsoron Allah a cikin zuciyarka, ka tausaya wa al'umma kamar yadda suka tausaya maka suka zaɓe ka, kuma kai alƙawalin cewa lallai za ka magance matsalar tsaron nan. Ya mai girma gwamnan jihar Katsina, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, kar a munafuci al'umma na jihar Katsina da kai a ciki. Ka yi ƙoƙari kafin zaɓe ya zo ka magance matsalar tsaro a jihar Katsina. Idan kuma ka san ba za ka iya ba, mai girma gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗa, bai kamata a ce ka koma tenuwa ta biyu ba. Ka ji tsoron Allah, ku magance matsalar tsaro, ku taimaki al'umma. Kada ya kasance kun iya kai akwatunan zaɓe yankuna su dangwala muku ƙuri'a, amma ba ku iya kare rayukansu ba. Ya mai girma gwamnan jihar Katsina, ka taimaki al'ummar jihar ka kamar yadda suka dangwala maka ƙuri'a. Al'umma na jihar Katsina suna ƙaunar ka, suna son ka, manyansu da yaransu. Ya kamata ka ji tsoron Allah, ka tausaya wa wa'annan al'umma. Wallahi tallahi Allah sai ya tambaye ka, ko ka ƙi ko ka so. Kai ne wanda aka zaɓa, kai kake da alhaki a wannan jihar, ba kowa ba. Duk waɗanda suke muku barazana akan harkar tsaro, ku yi haƙuri, ku bijire musu, ku kare rayukan al'umma. Wannan shine saƙon da nake aikawa zuwa gwamnan jihar Katsina Dikko Raɗa. Ku yi ƙoƙari ku magance matsalar tsaro, dan Allah dan Annabi. Wassalamu alaikum.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mai kanun su. Kun ji cewa Mustin Besti ya yi magana akan auren Rahama Sadau bayan ɓallar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan kuma shahararren abokin G-Fresh Kano State Material ya fito ya yi magana akan auren Rahama Sadau, inda ya yi magana akan cewar fa yanzu wannan aure ya zama izina ga duk yarinyar da ba ta son fa ta fito da miji ta aure. Sannan ya ƙara da cewa shi ma kanshi fa yana niyyar yin auren nan, don haka duk yarinyar da ta ga za su dace da shi ko kuma dai tana son shi, to fa ta fito ta yi magana, cewar Mustin Besti. Sannan kun ji cewa Abba Zango ya yi magana akan gwamnan jihar Katsina bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Abba Zango, ya fito ya yi magana akan gwamnan jihar Katsina, inda ya yi magana akan cewar fa yanzu Katsina tana fuskantar ƙarancin tsaro, don haka fa ya kamata gwamnan jihar Katsina fa ya tsaya tsaye ko kuma dai ya tsaya tsayin daka domin kuwa a ga tsaro fa ya tsayu a jihar Katsina. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.